Cewa baya nuni akan wannan. To wanda kaga bai sani ba sai ya abin nan saboda jahilci. Yanzu kamar tattauna da aka yi da wancan bataccen, aka ce ya nuna wanda ya inganta cewa an ce manzo Allah jikinsa ya canja, sai ce ai gashi a Addarimi kuma sun ce rijaluhu thiqatu. To kaga wannan me jahilci ne da bata. Kuma sannan abin da ya zo fi muqaddimati sunani Darimi din zuwa ga shi Al-Abbas bin Abdul Muttalib, shi Hussein Salim Asad a tahqiqin da ya ce rijaluhu thiqatun kuma ya bayyana bai sai ce illa annahu mai mursal, sai dai mursal ne. To kaga mursal an samu mai al-inqita, wanda mursal kuma kamar yadda al-Imam Muslim yake faɗa fi muqaddimati sahih Muslim cewa al-mursalu indana wa inda ahli al-ilm bil akhbar laysa bi hujja. Mursal a wurin mu da kuma wurin malaman hadisi ba hujja ba ne. Kaga shi da kansa ya bayyana, amma saboda zalunci da bata da cin amana na shi wannan mutum, kaga sai ya karanta magana ta ƙarshe ko sai ya tsaya ce ai ga sun ce rijaluhu thiqatu. Tunda idan ka duba isnad za ga zuwa ga Ikrima ne, Ikrima Maula bin Abbas. An gane ba? Ikrima Maula bin Abbas yake ba da labarin cewa lokacin da manzo Allah ya yi wafati, Al-Abbas ya ce ku yi ƙoƙari ku kintsa shi, kada abin da yake samun mutum in ya rasu shi ma ya same shi. Ikrima ya riski lokacin? Bai riski lokacin ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, Al-Abbas bin Abdul Muttalib yana ba da labari ne ga abin da ya faru ko hashashe yake. Hashashe yake. Ba yana ba da labari ba cewa jikin manzo Allah ya canja, a yana hashashe. Sannan kuma abu na uku, ijtihadi nawa? Na sahabi nasa. Ijtihadin sa ne. Ijtihadin sa ne inda ya tabbatan kenan. Wanda kuma haka Abdurrazzaq ma ya fitar da asarin a littafinsa Musannaf. Haka Ibn Sa'ad shi ma ya fitar da asarin a Tabaqatul Kubra, diddai zuwa ga shi Ikrima dai Maula bin Abbas, zuwa ga shi Al-Abbas bin Abdul Muttalib. To hanyar da take kuma tariqun muttasil wanda babu wannan al-inqita din da wannan al-irsal din, wanda al-Imam al-Bazzar ya fitar fil Musnad nasa min tariqi Ikrima Maula bin Abbas zuwa ga Abdullah bin Abbas zuwa ga shi Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Kaga wannan hanya ce mai sadaddiya. To shi kuma a wannan hanyar babu waccan maganar kuma. Ita hanyar ta inganta babu waccan maganar ta Umar dan Khattab, ta anashin Al-Abbas bin Abdul Muttalib, babu ita a ciki. An gane da kyau? Babu ita a ciki. Babu ita a ciki. To kaga daga nan zaka gane a ha'inci da kiyana. Sannan sai ɗaya asarin wanda al-Imam Ibn Adi ya fi da shi a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal, wanda na yi nuni a wancan satin amma lokaci da yake ya ƙure, da kuma Ibn Asakir a Tarihu Madinat Dimashq zuwa ga Abdullahi al-Bahi, cewa yake ba da labari game da Waqi' bin Jarrah ya rawaito cewa manzala da ya rasu wani ɓangare na yatsansa fa ya ɗan yi mai, ya ɗan ɗaga, ma'ana ya ɗan kumbura. To amma a dalilin wannan shugaba na wannan lokacin ya yi ƙoƙarin mai yi masa hukuncin kisa. Da ƙyar cikin taimakon Allah Sufyan bin Uyayna ya shiga ya fita ya samu ya tsira. Wanda fa rawaito ai kawai, kuma ba wai a matsayin ya inganta ba, a babi na a sani na ilimi. To shi ma kuma wannan ɗin bai tabbata ba. Saboda me? Saboda ta hanyar shi Abdullahi al-Bahi ne, wanda Abdullahi al-Bahi yana daga cikin tsaka-tsakin tabi'ai. Shi yake ba da labari, kaga bai riski lokacin ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, idan ka ɗauko Kitabul Ilal libin Abi Hatim a Kitabut Tahara Da yake bayani dangane da wato ainihin hadisin Aisha radiyallahu anha wanda yana cikin Sahih Muslim da Musnad Imam bin Hanbal, da manzo Allah ke cewa ba ni darduma, sai take ce ai ina yin al'ada, sai ce ai inna haidataki laysat fi yadiki, al'ada take ai ba a hannunki take ba. An gane da kyau? To sai yake cewa ai Abdullahi al-Bahima ya rawaito, ma'ana ya zo ta hanyar sa kwatankwacin shi wannan. To ƙarshe sai shi Ibn Abi Hatim, shine wa Abdurrahman bin Muhammad bin Idris, sai ke cewa babana Muhammad bin Idris al-Hanzali ya ce shi Abdullahi al-Bahi la yuhtajju bih wa huwa muttaribul hadis, ba a kafa hujja da shi saboda mutum ne mai konga bakon baya a harkar hadisi. Ta kaji ga matsayinsa ba. Kuma az-Zahabi da ya kama magana fi Mizan al-Islam fi na qadri ja, irin doguwar magana da ya da sharhi da ya yi a kyau a ƙarƙashin haka, za ka yi mamaki da littafinsa Tarihul Islam, an gane, da Siyaru A'lamin Nubala, duk in kuma za ga mangan da Az-Zahabi ya ƙarƙashin wannan ne. To ka ga inda magana take. Kuma ga hadisin Aisha muna da shi fi Sahih Bukhari wanda ke wanda manzo Allah lafiya lau, ga na Ali bin Abi Talib radiyallahu an, wanda muna da shi a Al-Mustadrak na Al-Hakim da kuma As-Sunanul Kubra lil Baihaqi, wanda babu wani abu da ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda zalunci da kawo rudani da san sai an rushe littattafan addini an maye gurbinsu da littattafan 'yan shi'a, to shine ake fito da wannan abubuwa don a rudar da jahilai. Sannan idan ka ɗauko kamar maganar da ya yi cewa ai ga shi nan ma a Al-Mu'jamil Kabir Littabarani an ce manzo Allah ya ɗauki hannunsa wal iyadu billah ya rufe gaban shi Utbatu bin Farqad da shi. In ka kuma za ka ga ba haka ba ne, ba haka ba ne. Idan ka koma Al-Mu'jamil Kabir din li Abul Qasim At-Tabarani, za ga labari ne ake bayarwa cewa shi Utbatu bin Farqad ya ɗauki hannunsa ya rufe gabansa. Bacin me? Bacin ya sa rigarsa ya rufe gaban, to kuma sai ya sa hannunsa. Hannunsa ne ba hannun manzo Allah. Kaga sai mai da cewa me? Hannun manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda mai tahrif, canjawa dan a kawo rudani. Kuma shi Utbatu bin Farqad da yake magana cewa babu wani wanda ya tabbatar cewa sahabi ne sai Husain bin Abdurrahman. Ah, to ga wata hanya kuma. Arfaja ya tabbatar cewa sahabi manzo Allah ne, kamar yadda yake fi Sunanil Kubra lin Nisa'i wa fi Sunanil Sughra lin Nisa'i aidan fi kitab siyam, ya tabbatar cewa sahabi ne manzo Allah. Ka ce kuma babu. Kaga jahilci. Sannan magana cewa Ibrahim bin Tahman wannan ruwayar mu'allaka ce, ai ta'aliq shi al-Imam al-Bukhari tsarin littafinsa, mai sunan littafinsa? Al-Jami'ul Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasul Islam wa sunanihi wa ayyami. Dan saboda kada littafin ya tsawaita yayi tsayi, shi yasa ma ya bar hadisai da yawa, kamar yadda Al-Khatib Baghdadi ya kawo a Tarihu Baghdad, Tarihu Madinat Islam, a tarjama shi al Bukhari yake cewa na bar hadisai da yawa ingatattu domin gudun kada littafin na yayi tsayi yayi girma, tunda ya ce masa al-Mukhtasar. To wannan shi ya bayo yake kawo wasu mu'allaqat, saboda in ya ce sai ya kawo da isnadi to littafin zai ƙara faɗi. An gane ba? Sannan yakan kawo mu'allaqat saboda ba su cika sharaɗinsa ba. Sannan yakan kawo mu'allaqat saboda ya zanto ta'aliqin yana da rauni, amma kuma ma'anarsa ta tabbata, sosai kawo shi. An gane da kyau? To kuma dukkanin mu'allaka da suke cikin Sahih Bukhari guda 1341 dukkaninsu ya sadar da su, in banda guda 160. To suna Ibn Hajar ya littafi At-Tawfiq wajen bayyana cewa wannan guda 160 din su ma sun zo muttasila mausula to wasu hanyoyi. Bacin yayi taghliqut ta'liq, wanda shi yayi shi ne akan dukkanin mu'allaqat da suke cikin Sahih Bukhari guda nawa? 1341. Daga baya zo ya at-tashwiq, wanda shi kuma mukhtasar ne na taghliqut ta'liq. To haka To idan ka duba za ka ga al-Imam Bukhari da ce Ibrahim bin Tahman, saboda isnadin shi wannan hadisin ai sananne ne, sananne ne wajen malamai. To amma akwai asani da wanda hadisin Anas ɗin ya zo ta hanyar wannan isnadodin wanda sun fi wannan ɗin a wajen shi al-Imam Bukhari. To don haka sai ya kawo su ta waɗancan hanyoyin. An gane ba? Daga malaminsa zuwa malaminsa zuwa malaminsa har zuwa ga Anas bin Malik. To kuma sai ya ambaci hanyar da hadisin ya ta hanyar shi Ibrahim bin Tahman. Dan me? Domin yana maka cewa ya san wannan hanyar, kuma ita ma hanya ce tabbatacciya. An gane ba? Amma abin da ya sa bai kawo ta ba, saboda ya riga hadisin ya zo ta wasu hanyoyi kuma ya kawo wancan hanyoyi ne. To sai ya kawo shi ta wannan hanyar a matsayin ne mu'allaq, domin manufa ta me? Ta takaita shi wancan littafin. Shine wa littafin Sahih Bukhari, tunda ya ce masa al-Jami'ul Musnad Sahih Mukhtasar. To zai idan ka tashi ambatan shi wannan hadisin na Anas bin Malik ta hanyar Ibrahim bin Tahman, zaka ce Bukhari ya rawaito? Ba za ka ce ba. Saboda me sunan Sahih Bukhari? Al-Jami'ul Musnad. Ka gano kuma ba ya kashi da isnadin sa cikakke ba ne. Al-Jami'ul Musnad Sahih Mukhtasar. An gane da kyau? Sannan kuma akwai mu'allaka bayan wannan da ya kawo ta hanyar shi Ibrahim bin Tahman din, wanda kuma kamar yanzu misali abin da ya shafi al-Isra da al-Mi'raj, ya kawo hadisin al-Isra da al-Mi'raj ta wasu hanyoyi har zuwa ga Anas bin Malik wanda sun tabbata, sai kuma ya kawo shi mu'allakan da ta hanyar shi Ibrahim bin Tahman din kuma, domin ya nuna cewa fa ya san ya zo ta hanyar Ibrahim bin Tahman din, amma tunda ya zo musulan ta wasu hanyoyi ko bayan wannan, to sai ya kawo su, to kuma ta hanyar sai ya kawo shi mu'allakan, wanda Abu Awana ya sadar da shi ya kawo shi musulan kuma shi littafinsa al-Mustakhraj ala Sahih Muslim, kamar yadda ya gabata a rana ita Abu Awana littafinsa al-Mustakhraj ala Sahih Muslim ya kawo shi musulan. Sannan magana ta jahilci da rashin hankali cewa wa inni la fil hujra babu inda ta zo sai a nan, kaga wannan shi ma jahilci ne. To ina zaka bar abin da ya zo fi Sahih Muslim, fi Jami'i Tirmizi, fil Mustakhraj lil Imam Abi Awana, fil Mustakhraj lil Imam Abi Nu'aym, fi tafsir al-Quran azim libn Abi Hatim, duk sun rawaito wannan kalmar cewa me? Wa ana fil hujra, wa ana jalisun fil hujra, ni ina zaune cikin hujra. Duk abu ɗaya ne. Wa inni la fil hujra, wa ana jalisun, wa ana fil hujra, duk saƙo da suke isarwa, amma ka ce babu, iya nan ne. To shi yasa Ibn Hajar yawan kurakurai da Alkirmani yake samu a littafinsa Alkawakib Darari, sharhin da Sahih Bukhari, to ta'aqibi da yake yawan yi masa, sai yake cewa Ibn Hajar fi Fatahil Bari cewa idza takallama al-mar'u fi ghairi fanni ata bil ajaib. Idan mutum ya magana a fannin da ba nasa sai da ababan mamaki. To wancan ma Alkirmani malami ne, wannan kuma jahili ne. Dama na riga na faɗa, jahili ne, bai san komai ba, bai san komai ba. Mata maza ne. Wanda Az-Zuhri rahimahullah yana faɗa kamar yadda yake fi muqaddimati Sunan Darimi wa fil Muhaddis al-Fasil lirrama Hurmizi wa ghayruhuma, yake cewa shi al-hadisu zakar, shi fa ilimin hadisi namiji ne, saboda haka sai mazaje, ba ilimin mata maza ba ne. To shi kuwa kaga dan daudu ne, ka zo ka kutsa a fannin da ba naka ba, dole kaga a samu taɓar gaza, kuma sannan ga manufa mara kyau. Sannan kuma magana cewa Ibn Hajar ya yi maganganu uku, kaga shi ba wannan jahilci ne, ba haka abin yake ba. Ai abin da al'aini din ma ya faɗa ya tabbata hakan ne, sannan za a yi hukunci, ba haka ba ne. Cewa ban samu wannan ba mausulan, to mene da ya ce ban samu ba? Ai ka kora abin da akwai shi shine me, ko ka faɗa abin da babu kamar yadda shi yayi. Abin da Ibn Hajar yake faɗa a Fathul Bari, ya ce shi bai zo masa ba mausulan da isnadi, shi wannan hadisin na Anas bin Malik ta hanyar Ibrahim bin Tahman din, lam yaqa liyal ana mausulan, haka ya faɗa. To kaga ya faɗi iya gaskiya, sai dai shashin wanda na haɗu da su cikin malamai ya ce al'imamun Nasa'i ya sadar da shi.
Ma'ana ya kawo shi mausula a littafinsa As-Sunan al-Kubra fi Kitab al-Manaqib, kuma haka ne. To shashin wanda ya su ai akwai Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin malamin sa ne. To shi kuma Ibn al-Mulaqqin a littafinsa At-Tawdih da ya zo sharhin shi wannan hadisin a Kitabun Nikah, babul hadiyati lil arus, sai yake cewa An-Nasa'i ya sadar da shi. To kuma malamin sa ne. To mai iskali a ciki? Sannan a Taghliqut Ta'liq ɗin da ya ce ban same shi muslim ba, a gaba kaɗan kuma sai ya ce na same shi kuma An-Nasa'i ya sadar da shi a As-Sunanul Kubra fi Kitab al-Manaqib, a Taghliqut Ta'liq ne. Amma sai ya yanke inda ya ce na same shi, sai ya ce kuma ya ce bai same shi ba. To me a ciki? To shi Al'aini maganar da yake a Umdatul Qari yake cewa idan Ibn Hajar yana nufin wanda yake faɗa ya haɗu da shi, yana nufin mai littafin At-Talwih, wanda shi yayi magana cewa hadisin ya zo mausulan, An-Nasa'i ya kawo shi mausulan, sai yake cewa to ai bai haɗu da shi ba. Idan Alkirmani yake nufi kuma, shi Alkirmani bai ma yi magana kan wannan ba. Ya ce idan Ibn Mulaqqin yake nufi, to Ibn Mulaqqin kuma shi ya ciro ne daga shi wannan sahibu talwih, ma abocin littafin At-Talwih, maganar shiwa shi Al'aini kenan. To idan ka koma kuma shi At-Tawdih, sai ka tarar da shi Ibn al-Mulaqqin bai jingina magana zuwa ga mai littafin At-Talwih ba. At-Talwih kawai ya ce Nasa'i ya sadar da shi, ko malamin Ibn Hajar ne. To menene tufka da warwara? Sannan magana kuma ta ƙarshe da shi Al'aini yayi cewa to idan kai baka same shi ba, wannan bai hana kuma wani bai same shi ba. Sai ya ce an same shi kuma ya zo mausulan nan. To wannan kuma ne sai datse. Ina ƙaryata Ibn Hajar ana a maganar Aini? Eh, ina ƙaryata Ibn Hajar? Babu. To amma zalunci da bata, kuma abin da su mutane ya kamata su lura shi, batutuwa ne ake ebowa daga littafin 'yan Shi'a, sai su ce hadisi kaza al-Imam Bukhari ya fidda shi fi Sahih Bukhari, fi kitabi kaza, a littafi na kaza, fi babi kaza, a babi na kaza, fi raqami hadisi kaza, lambar hadisi na kaza. To sai ya kwafo a haka da larabcinsa na jagwalgwalo, sai ya zo yana yi mutanensa bayani. Da haka idan aka ce lalle sai ya nuna inda yake a Sahih Bukhari, ba zai iya ba. Ƙarshe in an kai shi bango, sai dai ya ɗauki littafin 'yan Shi'a ɗin da sauran mulhidai ɗin, irin su Ja'far As-Subhani, littafin sa Al-Hadith an-Nabawi bayna Ruwaya wa Diraya wa halin majarra da ire-iren su. To wannan shine abin da yake faruwa, kuma shine abin da yake gudana. Don haka bata ne da kuma taɓewa. Sannan idan mu ɗauki abu na gaba game da hadisin Anas bin Malik wanda ya ce ya zo a Musnad, gashi manzo Allah ya ce ko in yanta ki ko in maida ki wajen mijinki. Kaga wannan zalunci ne, cewa wannan ya rushe wancan, zalunci ne da jahilci da bata da taɓewa. Mu ɗauki hadisin, za mu ga shi kansa al-Imam bin Hanbal ya rawaito shi ta hanyar Abdurrazzaq. Za mu ga isnadinsa isnadi ne ruba'i. Al-Imam bin Hanbal ta hanyar Abdurrazzaq bin Hammam bin Sanani, shi kuma zuwa ga Ma'amar bin Rashid al-Azdi, shi kuma zuwa ga Than, ya fidda shi fi sahihi. Haka al-Imam Tahawi, za mu ga ta hanyar Ma'amar bin Rashid al-Azdi zuwa ga Thabit bin Aslam al-Bunani. Yahaya bin Ma'in Abu Zakariya, Imam al-Jarh wa Ta'dil, in ka ɗauki Tahdhib al-Kamal a tarjamar shi Ma'amar bin Rashid din, yake cewa ruwayar Ma'amar bin Rashid zuwa ga Thabit bin Aslam, shi Ma'amar dangane da Thabit bin Aslam da'if ne, yana da rauni, da'ifi ne an Thabit bin Aslam. Kuma haka Imam Abu Hatim shi ma yayi nuni zuwa ga wannan, kamar da yake a Kitabul Jarh wa Ta'dil bin Abi Hatim, yake cewa abinda Ma'amar bin Rashid ya zantan na hadisi a Basra fihi aghalit, akwai kurakure. Kaga wannan nuni ne zuwa ga haka. Wato malaman hadisi har tantance cewa suke game da ruwayarwa na ga gari kaza ko ga wuri kaza ko ga jama'a kaza ko ga jama'a kaza. Kamar yanzu Ismail bin Ayyash, ruwayarsa ga mutanen Sham ruwaya ce mai mustaqima, daidaitacce, ana karɓa. Amma in dai ba ga mutanen Sham ba ne, to ruwaya ce mai rauni. Ismail bin Ayyash. Kishiyarsa kuma Zuhair bin Muhammad Tamimi, shi kuma ruwayarsa ta hanyar mutanen Sham Mai matsala ce. In ba ta hanyar mutanen Sham ba ce, to ita kuma kubutacciya ce. To haka suke bi suke tantancewa. Don haka al'imam Muslim da al'imam al-Bukhari za mu ga ba su yi ruwaya ta hanyar Ma'amar zuwa ga Thabit bin Aslam ba bin babin lihtijat, babu wannan. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir a littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya da ya kawo shi wannan hadisin ya fada cikin wahami, sai ce ala sharaɗin Bukhari da Muslim, wanda bai bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Saboda al-Imam Bukhari ruwayar da ya rawaito ta hanyar Ma'amar bin Rashid al-Azdi zuwa ga Thabit ruwaya ce mu'allaqa. Kaga hadisi mu'allaq bai daga cikin hadisan Bukhari, tunda al-Jami' al-Musnad as-Sahih al-Musnad, kaga mu'allaq laysa bi musnad, bai daga cikin sharadin Bukhari. Idan muka koma kuma a shi al-Imam Muslim fi Sahih Muslim, za mu ga ruwaya bi kadai yayi ta hadisi ta hanyar Ma'amar bin Rashid an Thabit. Ɗaya ruwayar a Kitabul Iman zuwa ga Anas bin Malik, shine hadisin da yake cewa la taqumu as-sa'a ala ahadin yaqulu Allah Allah. Iyama ba za ta tsayi ba alhali an samu mutumin da tana cewa Allah Allah, ma'ana kadaita Allah da bauta, kamar yadda zo fi Musnad al-Imam fi Mustadrak lil Imam Hakim lil Imam al-Hakim Abi Abdullah cewa la ilaha illallah, ma'ana sai ya zanto mutane sun zanto lalatattu sannan kiyama za ta tsayu. Sai kuma ɗaya ruwa daga Anas bin Malik a Kitabul At'ima, a wata nusuka ta Sahih Muslim kuma Kitabul Ashriba, sukan sa Kitabul Ashriba badal na Kitabul At'ima. Shi kuma zuwa ga Anas bin Malik game da tela wanda ya shi da kayan abinci ya gayyaci manzo Allah gidansa. An gane? To idan muka duba waɗannan hadisan guda biyu su kaɗai ne al-Imam Muslim ya kawo ta hanyar Ma'amar bin Rashid zuwa ga Sabit. To za mu ga ya kawo min babin listishhat la min babin lihtijat. Da farko ya fara kawo hadisin min ɗariƙi Hammadu bin Salama an Thabit bin Aslam an Anas bin Malik. Wanda Hammadu bin Salama, kamar yadda al-Imam Muslim al-tafinsa at-Tamyiz ijma'i ma ya kana malaman hadisi cewa Hammadu bin Salama shine mafi tabbatuwar mutane wajen yin ruwaya gawa ga Thabit bin Aslam. An gane ba? To sai fara gabatar da ruwayarsa domin ita ce a matsayin me fil usul, ita ce a matsayin min babin lihtijat, sannan sai ya biyo ba da ruwayar Ma'amar bin Rashid an Sabit domin nuna cewa na istishhadi ne dan ka cewa ya san da ita. Sannan idan ka koma Kitabul Atima, shi hadisin tela, al-Imam Muslim ya fara kawo shi min ɗariƙi Suleiman bin al-Mughira zuwa ga Thabit bin Aslam zuwa ga Anas bin Malik, sannan sai ya biyo ba da ruwayar shi Ma'amar bin Rashid zuwa ga Sabit bin Aslam. To ta yaya zai zama Allah sharadinsa? Wanda wannan shi ya bayu al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim ba su kawo ita wannan ruwayar ba cikin littattafansu, saboda wannan matsalar da Ma'amar yake da ita game da Sabit bin Aslam, shi yasa ba su kawo ba. Shi ko al-Imam bin Hanbal da sauran malamai suka rawaito ai ba su sa sharadi ba, ba su sa sharadi ba, shi yasa sai suka kawo. Kaga wannan dukka ce ta malaman hadisi, sai ka sani zaka iya tantancewa. To kaga a bisa ma'auninsa kenan wace ruwa za a raunana ma? Wannan za a raunana tunda take da matsala, tunda ta hanyar ma'amal ne ga Sabit bin Aslam. An gane? Sannan kuma ita wannan ruwa idan muka ɗauka hujja ce akan maganarsa da yake magana cewa an jingina wa manzo Allah yayi faɗi, an jingina masa yayi ƙwace. To ai a ciki manzo Allah ya ba ta zaɓin cewa in ‘'yanta ki ko in maida ki zuwa ga iyalanki. To ina maganar fin ƙarfi anan? Ina maganar faɗe? Ina maganar ƙwace? Kaga babu zaɓi ba ta, ta kuma zaɓi cewa ta yadda. Ya zo ma a wata ruwaya fi Musnadi Abi Ya'la wa fil Mu'jam al-Kabir lil Abul Qasim at-Tabarani wa fi Dalail an-Nubuwa lil Bayhaqi cewa fa khatabaha, manzala sai ne ma'auranta. Amma wannan ruwaya ce munkara, bata inganta ba, kamar yadda al-Hafiz ya bayyana haka littafinsa al-Matalib al-Aliya da kuma fi Fath al-Bari. Haka al-Busiri shi ma Ittihaful Khiyarat al-Mahara ya ainihin tabbatar da magana shi al-Hafiz cewa ruwaya ce munkara. Ashe kaga aure aka yi. Sannan saboda ha'inci sai ya kawo magana al-Abbas bin Abdul Muttalib Abul Fadl da ya yi game da matar Al-Hajjaj bin Ilat. Shi Al-Hajjaj bin Ilat ɗan kasuwa ne attajiri, sai ya musulunta lokacin da aka yi Khaibar.
Da ya musulunta sai yake cewa, ya Rasulullah, ina da dukiya mai tarin yawa a Makka, kuma matarsa ma tana can, ita tana matsayin mai mushirka, bata musulunta ba. To kuma akwai damuwa da tashin hankali. To ya Rasulullah, ka bani dama in dan faɗi abin da yake ba shi ba, ma'ana in shigar da ƙarya da in kwaci dukiyata. Sai manzala ce, ina baka wannan damar. To Ibn Qayyim, in ka koma Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, game da fasalin yaƙe-yaƙe da batun fiƙihun da ya faru na abubuwan da aka yi a yaƙin Khaibar, da ya kawo wannan hadisin, to daga cikin fiƙihun da ya fitar da fa'idodi sai ke cewa shi yakan halatta mutum ya iya yin ƙarya don ya ƙwaci wani haƙƙi nasa. An gane ba? Ya iya yin ƙarya ya soki wani mutum mai daraja, ya shigar da wani abu na ƙarya don ya ƙwaci wani haƙƙi nasa, don ya gane mutanen kirki da wanda suke ba na kirki ba. Sai manzo Allah ya bashi damar ya taɓa shi ɗin kuma ya ƙarya. To shine da ya je ya gamu da mutanen Makka, sai yake ba su labarin cewa ai an riga an rusa manzon Allah, an karya sahabbai, yanzu ma na zo ne kuɗaɗen da nake bin ku da abubuwa duk ku bani in je in siyo kayan ganima in kawo muku. Magana ta bazo a Makka, mushrikai suka yi ta farin ciki da barra cewa ai an rusa manzon Allah, an rusa musulmai. Abbas ya samu labari sai tura yaro cewa ka je ka kira min Alhajjaj bin Ilab, ina son ganin sa. Sai ya ce to ka gaya wa Abbas din zan zo mu haɗu a wuri, ya faɗi wurin da zan same shi mu haɗu. Sai je samu Al-Abbas bin Abdul Muttalib, shi a lokacin ya musulunta ya. Sai ya fito ya gaya masa gaskiya, ya ce ai musulmai sun ci nasara, an rusa Khaibara, an taɓarɓara wannan Yahudawan, an samu ganima, an samu alkhairi mai tarin yawa. Kuma har ma daga ciki akwai wata mata ana ce mata Safiyyata bintu Huyay, babba ce, yar gidan daraja ce, ga abin da ya faru. Manzo Allah ya bata zaɓin ya yanta ta ko ya maida ta wajen iyalanta, ta zaɓi cewa ya yanta ta ya aure ta. Ya ce to amma ina neman alfarma, kar ka fitar da wannan labarin sai bayan na bar garin Maka da kwana 3. Kenan ko da sun bayan sa ba za su same shi ba. To shine Umar ashe Al-Abbas bin Abdul sai ya samu matar wa Al-Hajjaj bin Ilat, sai yake cewa to ke yanzu kina da zaɓi, ko dai ki wanzu a nan ko kuma ki bi mijinki. To ka ji fahimta magana take. To shi kuma sai mai da ta cewa me wai manzo Allah ne yake gaiwa. Sannan batun cewa wai an kashe mijin Safiya a Bukhari ƙarya ne, babu wannan. Babu inda ya zo fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim cewa mijin Safiya an kashe shi, babu. A wurin ma kaga tattauna ya faɗa haka, babu, ƙarya ne, babu. Inda ruwaya ta zo ma ta batun kisa ɗin ta zo ne a Kitabul Maghazi na Muhammad bin Ishaq da Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham, shi ma ta hanyar Ibn Ishaq ɗin ne, da Ibn Asir a littafinsa Usdul Ghaba fi Ma'rifat Sahaba, shi ma ta hanyar Ibn Ishaq ɗin ne. Sai kuma Al-Baihaqi a littafinsa Dalail Nubuwa ta hanyar Urwa bin Zubair. An kashe wanda aka kashe daga cikin Yahudawan Khaibara. To sai Bilal bin Rabah ya taho da Safiya da ‘yar uwarta suna ƙetare gawawwakin waɗanda aka kashe. To da haka ita waccan matar sai ta yi ihu, sai manzo Allah yake cewa haba Bilal, ya masa wata magana haka dai kausassa, sai ce nisantar da waccan shaidaniyar daga gare mu, ita wannan matar da ta yi ihu ne. To sai manzo Allah sai ya karɓi ita Safiya ya goya ta a baya. To daga nan sai a gane cewa ya zaɓe ta. To ita kuma wannan ruwa ba tabbata ba. Saboda me? Muhammad bin Isa bin Yasar ya riski lokacin? Urwa bin Zubair ya riski lokacin? Bai riska ba. Kaga ruwaya ce mun qati'a, ruwaya ce mai mursala. Amma ruwa take mausula fi Sahih Bukhari, fi Sahih Muslim, babu wannan maganar. Babu wannan magana. To amma tunda su 'yan Shi'a sun kwafo wannan ruwayar sun sa ta a littafi, sai suka ɗauko waɗancan ruwayoyin na Sahih Bukhari, sai suka ce kuma ka duba Bukhari lamba ta kaza, kitab na kaza, babi na kaza. To haka shi a haukarsa sai yake ganin waɗannan ma ciki suke. Kai, magana tana da faɗi yan uwa, lokaci yayi. To wannan shine jahilcin da ake ciki da taɓewa.
An gane da kyau? To wannan shine. Da haka Allah samu wanye lafiya. Ibrahim bin Tahman, wani ɗan uwa ya kira wani ɗalibi daga Zaria, ya ce a magana ta naji na ce ya zo wajen al-Imam bin Hanbal. Abinda nake so in ce, ma'ana ambatansa ya zo gaban al-Imam Ahmad bin Hanbal. Shi Ibrahim bin Tahman sai ke ce ai bai dacewa a ambaci bayi na gari alhalin ni ina shingide. Shine sai ya tashi ya gyara zamansa. Wanda wannan kisar ai wajen yi wa jama'atu jarh wa ta'dil ma na ambace ta a baya can. Yawa, to tuntuban harshe ne, ma'ana ambatonsa ya zo a gaban al-Imam bin Hanbal. Da haka ai dan haka bai riske shi ba. An gane da kyau? Kissa tana nan tarihu Baghdad na al-Khatib al-Baghdadi da sauran wasu daga cikin littattafai kamar Tahzib at-Tahzib, Ibn Hajar ya kawo a tarjama shi Ibrahim bin Tahman ne. Wannan shine. Wa bi hadha al-qadr kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.